Kala wallahi. Alhamdulillah.
Wallahi lafiya da na ji kewa ke na ce bari in biyo ranar nan tsakar ta in zo in ganki.
Allah.
Wallahi Allah. Ai ban baki labari ba.
Sai ka faɗa.
Ai in ga miki Amitabh Bachchan yana nan shigowa garin nan Asabar zai zo guri na.
Amitabh Bachchan.
Kwarai ko, wani comedy za mu yi tare da shi.
Wanda na sani dai.
Shi dai.
Bayya.
Bayya Tori Malgaya.
Ka ce zai shigo garin nan.
Zai shigo garin nan, ai in ga miki za mu yi wani comedy da shi ne.
Kai, wanda nake gani a TV dai.
La ilaha illallah, shi dai. Ai musamman Amita na shigowa zan zo in fara gabatar da ke, ya fara ganin ki, saboda so nake ke ma ki zama celebrity kamar ni.
Ina so in gan shi, don girman Allah ka kawo shi in ya zo.
Ga Amitabh Bachchan, ƙwarai kuwa, Allah ya so ya za ki ga Amitabh Bachchan.
Ai nake gaya ma, kar ka ɗaga kowa kafa a garin nan.
Ina.
Kar ka ɗaga kowa kafa.
Dole ne.
Yanda kake da 'ya'ya masu kyau, masha Allah. To wallahi kar ka ɗaga kowa
Dole ne su kawo mana kuɗi ai har sosai aka
Hauka ake.
Shekaran jiya Sharukan ya zo gidanmu. Ya ce mu akwai wani fim da za a yi cikin ribar ya ana so a sani a cikinsa.
Dan girman Allah in ya zo ka.
Ai bari ka ga Malam Barau. Ai zan nuna musamman na ɗauko sa kawo miki shi har nan.
Na ban goyi bayan ka zuba
Allah.
Ai sai kin ce mu kin gaji da ganin sa.
Mu a gidan jiya mu zama
A da ai ni idan na je can ina mutanen nan gaba ɗayan da suka san sun ga wani ɗan gwata ma ya zo gurin.
Talaka a wajen
Haka nake a
Talaka a wajen yarka. Kai, ala tsine ma. Kai, uban
Waye kawo kana ka ci uwa ka.
Tsaya, ban ni da ki, Malam Barau.
Wani ina wuni ina wuni uwa ka?
Kuma kai ma kuma kai da saboda tsabar lalacewa.
Wai Malam Tanko, wannan waye ubansa a garin nan?
Waye ubanka a garin nan?
Garba mai kayan.
Kuma kai lalacewa ran ta zo wajen gidan mai kayan miya ne mai zo ni a garin.
Dakata, Malam Tanko, dakata. Wannan yaron ba sa jin magana. Daga ina ma hiki wannan yaron ne?
To ta shi ne.
Kai, waye ubanka nan garin?
Garba mai kayan miya.
Garba mai kayan miya? Ka ji kan banzan yaron nan ko?
Ya kuma ke. Mun da gare. Ke yanzu ban da rashin mutunci irin nake ki samo mai maiko maiko wanda za a dan tatsa ki a samu wannan ne ya ci balanta ta ba.
Ka ƙyale ni da ita, Malam Tanko, zan zo gida zan sami. Cikin gida ki ba mana kullum ya banza. Zan zo zan same ki a cikin gida.
‘Ya'yanka, ka daina bari ‘ya'yan talakawa suna zuwa wannan me ya ci balanta ta ba. Amma dai duk da haka a riƙa ba wa kabilu ya ci a gidanka. Larai ta gama kuɗin ko kuwa?
Kiran dai kawai.
Ai, sai aka nan kare. Allah sarki.
Ladiyo, kaɗa biyu. Yau kaɗa wata kwalliya aka ranga mu.
Wallahi tun da ka kira ni ka ce min za ka zo, shi yasa ni wannan wanka ne kwalliya.
Allah sarki, Allahu akbar Ladi. Wallahi kin min bazata. An rabo na da ganin irin kwalliyar nan tun muna kamfen ɗin neman matsayin da nake yanzu na kansila.
Kai kai kai.
Kware da gaske.
Gashi dai yau na maka.
Wai Abba na gidan?
Wallahi ya
Gaskiya kin min bazata. Ni ma bari in miki wata bazata.
Me zafi zafi haka?
Wallahi Allah. Ai kin san mu kansiloli ba ma zama da rana ko makogoro a bushe. Ki ji kan makogoro. Tun da na zama kansila, Ladi, ba na yawo babu wannan. Kuma haka zalika duk inda zaki gani da lema, unguwa unguwa yanzu duk inda zan tsaya sai an zo da lema an tare ni.
Ranka ce Allah
ya ƙara lafiya. Godiya.
Sannun ku da zuwa.
Allah sarki, na gajiya.
Kuma unguwar taku da ƴan maula.
Su Abba ne fa.
Au, Abba ne? A'a, sana Abba.
Iyayenta su zo waje ka.
Tunda Abba ne shi ma bari a bashi guda. Ku yi zuƙa zuƙa. Ku yi zuƙa zuƙa.
Ko kuma da yake ba.
Ku yi kurɓa kurɓa. Yawwa. Su ma su jiƙa makogoro.
Malam, salamu alaikum.
Alaikum salam.
To yanzu ke kin gani, dan Allah ke kanki baki fi jin daɗi ba, amma ku je ku ɗauko wasu yara wanda su kansu ma sa iya ci da kansu ba.
Kamar yata ne.
Yawa ba. To kai ne yaro?
Ashe ma yin kuɗi ne a cikin su, waye uban naki? Wannan ne?
Dukan mu ne.
Ga wannan. Yawwa. A kai ma bara baka na wannan nashi ne. Wannan da nake baku fa duk na cefa ne kawai. Duk na cefa ne nake baku. Ai nan gaba mota za ta zo ta ajiye muku buhun kuɗi a nan ƙofar gidan nan. Ga wannan. Yawwa. Wannan naka ne.
Ya a baka abu kuma ka zo kana ƙoƙarin ka haike mu.
Kuna ji na?
Yarinya ta zo da Allah.
Yawwa, ba ku ji ba. Dama ina ta neman ya za a yi za mu ɗan fita da ita.
Za ta raka ka.
Za ta raka ni unguwa.
A da lafiya.
Yawwa.
A da lafiya.
Ba ka kaɗan ba. Kai ma bari a baka wani abu.
Za mu samu. A ba za su daɗe ba, za mu samu alheri.
Allah kai ma ga wannan.
Kina ji?
Kai ne aka ce mama ka tana ɗan wake da safe ko? To a kai mata wannan ita mata abin nan.
Allah sarki. Ya ga yau kina ji? Ko me ya ce ki mai ki mai.
Yawwa.
Ko me ya ce ki mai ki mai.
Ga wannan ka kaya da shi duk da abin nan.
Yawwa.
Masha
Allah ya tsare. Yawwa. Da lafiya. Yawwa kada mu ba ba ki je.
Masha Allah. Hau mu je ladiyo. Eh, hau mu je ladiyo.
To mai gida ba san duniyar ka ba ne da kwaɗayi kwaɗayi ya je ya dawo da wannan abu ya suka duba duka ƴaƴana an musu lodin Shagamu, me haka?
Ki saurara mu, ba na son magana banza. Da wa aka rinka cin kajin da kajin a saboda kin ɗaure yara ki ni nan can ina can an ce kan kuɗa zo a ke ban ku. Kuɗaɗen da ake baki kuke cin kajin a da mun bakin kuɗe da su da ke da 'ya'yan naki.
To ba kai kake cewa
Wa alaikum salam. Madago. Eh. Barka da shigowa.
Allah sarki.
Barka da shigowa.
Yawwa sani dai.
Yawwa yawwa. Ka shigo kuma ka samu ba.
A'a. Allah sarki malamin mu duka kace zaman tattaunawa kuke kai da iyalin kenan. A a a.
Ka same ni a cikin ɓacin rai.
To subhanallah, me ya faru haka?
Ka duba ka ga yaran nan ƴaƴanka mai nune farko.
Ya aka yi?
Ba da haɗin bakin ka ake rake da samarin ba, ba daga hakan ba ne kwaɗayi. Wannan abu ya je afku har da ƴata ƙarama.
Amma to ga munafiki.
Ba maganar munafurci, magana ce ta gaskiya.
Daga yau na san zaman da zan ringa yi da kai.
Babu magana ta munafurci, magana ce ta gaskiya.
Ba duk kai ka jawo mana wannan abun kana ta zuga babanmu ba.
Taka kuma kike yanka ga kuma
A'a to ai wallahi yanzu abin da za a yi, ka san me, a shawarce mu tafi asibiti a auna su. Duk wanda muka je aka auna ta, idan ta mace ce sai a barta.
To wannan magana asibiti mara maro, mu nan babu magana asibiti, a je a zago ganyen darbejiya irin na gargajiyan nan a mata musu a kwano ko ciya ba ta haɗu.
A'a, birni za mu tafi wallahi.
A ba magana
Nan kansilan nan gashi kuɗin ci da kake ci ka gina gidan birni.
Da kai ma aka komai a gaban ka.
Eh to dai abin da zan iya cewa, amma tun da ka nuna haka nake, bari in barka da iyawarka sai an jima. Allah ya taimaka.
Zan nemi mafita.
Za ka nema.
Zan turo masu gidan naka. Ai ƴaƴanka ne kai ma.
Wai hawan ke ma yanzu lodin Shagamun ne?
Ba har da kai ba a ciki.
A ba zuwa na larai. Mijinki ne kwaɗayi sai an jima.
Tashi.
Sauka lafiya wuri dai fita ka.
Yaran nan zan tashi zan ɗibe su zan kai su dangi. Can dangi ki zan mai da su. Su koma can ƙauye, idan sun koma nan da bayan wata guda in Allah ya ƙi kai mu sun dawo.
Na ni dai babu inda za a tare da ni a
Saboda haka bari bari ta yi shi wannan ba shi da kirki ne. Tare da shi aka dinga karɓar kuɗin, amma saboda mutumin kirki ba mutumin kirki ba ne. Yanzu ki duba ki ga ya zo gidan nan maimakon ya taya mu baƙin ciki, amma da mun da baƙin ciki da muna da shi. Eh, idan za ku yi hankali za ku kuma kun ga dai abin da ya faru da ku. Baban na kuma yanzu gudun kun ya fita da kuma shi ko menene aka yi faru yana cikin kuɗi. Za ka bari tashi ne yanzu gidan nan bari. Abin da kuka gama shirya ke da 'ya'yan naki, in na zo zan mai da su guni, ko kuma sun haɗe na ki haɗa masa karin sabon dawo.
Ni dai babu inda ‘'ya'yana za su je, suna gidan nan.